أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 24 ga watan Sha'ban, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shekara 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 4 2021. Insha Allah za mu ci gaba da karanta littafinmu na Bulugul Maram a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda muna cikin Kitabul Jana'iz. Za mu tashi hadisi na uku a cikin wannan babin. Yake ce an Abi Buraida ta radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala: al-mu'minu yamutu bi arakil jabin. Rawahu thalasa wa sahahu Ibn Hibban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai alaman mutuwar mumini shine a gaggoshinsa ya yi zufa lokacin da zai rasu. Kenan idan aka ga wannan zufa ɗin, alama ne da yake nunawa cewa wannan bawan Allah ana mishi fatan yana cikin muminai, kamar da manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi. Kenan mutuwa don mutum ya samu wani tsanani a cikin mutuwan baya nuna cewa shi ba mutumin kirki ba ne, ba kamar yadda muke ɗauka ba, sai ce kawai ya yi kwanta ya bacci shi kenan kawai ya mutu. Mafi yawanci Allah subhanahu ta'ala yakan jarraba muminai domin ya kasance musu an kankare musu zunubansu. Da wannan hadisin Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa al-mu'minu yamutu bi arqil jabin, cewa shi mumini yana rasuwa ko kuwa lokacin da zai rasu ana samun a kaga goshinsa ya fidda zufa, ya da zufa lokacin da zai rasu. Kuma hatta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna lil mauti la sakarat, lallai ita mutuwa tana da magagi. Kenan ba kawai mu ce lokacin da mutu ya mutu da wani magagi mutuwa mu ce a shi wannan ba ɗan aljanna ba ne. Kuma ba wanda ya sai ce wani ɗan aljanna ne sai Allah ko kuma manzonsa tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Sai dai a mishi fatan, ana mishi fata idan ya cika da kyakkyawan ayyuka, ko kuma kamar da hadisai suka faɗa, wannan shine sai a tabbatar mishi tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Hadisi na gaba ya ce an Abi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lakkinu mautakum la ilaha illallah, rawahu Muslim wa arba. Hadisi daga Abi Sa'id da kuma Abi Huraira, Allah yarda da su, yake suke cewa manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa lakkinu mautakum la ilaha illallah, ku lakkana wa mamatanku su ce la ilaha illallah. Lokacin da mutum zai rasu to sai a dinga ce mishi la ilaha illallah, ko ka ce la ilaha illallah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya kasance kalmarsa ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Man kana akiru kalami la ilaha illallah dakala aljanna. Duk mutumin da ya kasance ƙarshen maganansa da yi shine la ilaha illallah to zai shiga aljanna. Kuma malamin suke cewa ita kalmar shahada tana rusa duk wani sabon da aka yi. Kamar yadda a yau idan mutum ya musulunta ya furta kalmar shahada, To ya da bai da laifi ko guda ɗaya kan shi. Zai dawo kama a ce yau ya zo duniya. Domin mai wannan kalma da ya fada, musulunci yana rusa duk wani laifin da mutum ya a can baya. Don haka mutum idan aka ga ya zo gargara ko kuma zai rasu, to sai a lakkana mishi, ce mishi ya ce la ilaha illallah, ko kuma maimaita wannan kalma ɗin domin ya samu ya riƙe ta. Kuma kullum mukan faɗa, mutum ya yawaita ambaton sunan Allah ɗin, domin lokacin da ya zo kar ya nauyi a harshen mutum. Mutum ya kasance kowane lokaci yana faɗa. Shi yasa ibada shi ana son ka yi shi ne, ka yi wannan ibadan kowane lokaci, jikinka ya saba da shi. Kalmomin da suke fita a bakinka kowane lokaci su kasance masu kyau. Idan mutum ya saba da kalmomin da ba su da kyau, in bai sa'a ba lokacin da ya zo mutuwa sai ya faɗi wannan kalmomi. Don haka yana da kyau, shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa me kowane lokaci mu kasance harce mu yayi laushi da me ambaton Allah madaukakin sarki. Kowane lokaci ka dinga faɗin su. Kuma gashi suna da lada mai yawa. Duk lokacin da kake ambaton Allah yana samun lada. Kalimatani kafifatani alal lisan sakilatani fil mizan, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kalmomi guda biyu wanda ba su da nauyi akan harce amma suna da nauyi akan mizani, shine subhanallahi walhamdulillahi. A wani wuri ya ce tamla'ul mizan aw tamla ma baina sama'i wal ard, suna cika ma'auni ko kuma suna cika abin da yake tsakanin sammai da ƙasai. Kuma aka ce ranar gobe kiyama mutum da zai zo da bifaka da takarda guda ɗaya ko kuma fayil, a kawo mishi laifuffukan shi, yana ganin kawai ba abin da ya rage mishi sai dai ya tafi wuta. A ce mishi ga fayil nashi guda ɗaya wanda ba abin da yake cikin wannan fayil ɗin shine mai sai la ilaha illallah ɗin. Kuma wannan Allah subhanahu ta'ala cikin rahaman shi zai sa shi mai a cikin aljanna ne. Don haka mu sabawa hartunan mu cewa kowane lokaci mu dinga ambaton Allah subhanahu ta'ala, mu dinga kiran shi. Kuma idan mutum zai rasu, to a dinga furuta kalmar shahada domin ya karɓe ta ko kuma ya faɗe ta, inga ce mishi la ilaha illallah. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ƙarshen maganan shi ya kasance la ilaha illallah zai shiga aljanna. Hadisi na gaba yake cewa an Maqil bin Yassar radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ikra'u ala mautakum Yasin. Daga Maqil bin Yassar, Allah ya da shi, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa ikra'u ala mautakum Yasin, ya ce ku karanta suratu Yasin ga mamatan lokacin da za su mutu. Amma malamai suka ce wannan hadisin bai inganta ba. Abin da ake buƙata ka laƙana mishi kalmar shahada, don tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya kasance kalmar shi ta ƙarshe ita ce la ilaha illallah zai shiga mai aljanna. Hadisi na gaba yake janu Musalama radiyallahu anha qalat dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala Abi Salama wa qad shaqqa basaruhu fa agmadahu thumma qala inna ruha wa idha qubida albahu albasar فدج الناس من أهله فقال لا تدعوا على أنفسكم إلا بخير فإن الملائكة تؤمن على ما تقولون. ثم قال اللهم اغفر لأبي سلمة وارفع درجته في المهديين وافسح له في قبره ونور له فيه واخلفه في عقبه. رواه مسلم. Hadisi daga Abi Ummu Salama, Allah yarda da ita, take cewa annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya shigo wajen Abi Salama, sai ce wa qad shakka basaru, hakika idon sa yana buɗe. Fa kuma dahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya rufe mishi idonsa. Sai thumma qala, sai ce inna ruha wa idha qubida adba'ahu albasar, cewa lallai idan aka ɗauki ruhin mutum ko aka ɗauki ran shi, To idanuwansa suna bi, sai ya ɗaga idon shi ya buɗe idon shi. Shi yasa idan mutum ya rasu ana buƙatan sai a rufe mishi mai idon shi, sai a ɗauko a shafa fiskan shi ya rufe masa mai idonsa, don kar ya bushe ko kwai sangare lokacin da ake buƙata rufe idon shi, a ga mamaci yana buɗe da idonsa. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rufe mishi, domin lokacin da rai yake fita to shi kuma ido yana bin wannan rai yana kallon shi. Fadajjan nasu min ahli, sai iyalansa suka fara kuka. Fakala sai ce la tadu ala anfusikum illa bi khairin, kar ku kira ko kar ku ambaci komai akan kawukan ku sai dai ku faɗi alkhairi. Fa innal mala'ikata tu'minu ala ma taqulun, domin lallai mala'iku suna cewa amin akan duk abin da kuke faɗa. Kenan idan mutum ya rasu abin da ake buƙata a faɗi alkhairinsa, kar a faɗi mai sharrinsa. Ba daidai ba ne a zauna ana faɗan abubuwan da ba su da kyau akan mutum in ya mutu. Shi yasa aka wuce da wata gawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma sahabbai suka yaba mishi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aljanna ya wajaba kan shi. Wani kuma da aka zo aka wuce da shi, sahabbai suka ce an huta, wannan wane makwabtansa sun huta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wuta ta wajaba akan shi. To kenan kuma lalle tabbas idan mutum ya rasu to lalle a faɗi alkhairinsa, sharrinsa a bar shi tsakanin shi da Allah. Kuma baka sani ba, Allah subhanahu wataala sai ya yafe ma mutum, kai kana can kana ta surutunka. Shi yasa wani wuri hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, wani ya zo ya ce wallahi ba za ka shiga aljanna ba don ya umurce shi ya sallah. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa yake shiga tsakanin shi da bawan shi? Cewa to shi an gyara mishi aikin, shi kuma wanda ya ce bai zai shiga aljanna din ba kuma bata mishi mai aikinsa. Don haka lallai ne wajibi mu faɗi alkhairi akan mamatanmu. Duk abin da za ka faɗa na alkhairin shi ka faɗa, wannan ba hana ka, amma kar ka faɗi saɓanin haka. Sannan kuma mafi yawanci aka zauna ɗin kusan wayannan abubuwan ake ta maimaita su a mu a yanzu. In aka zauna ɗin maimakon alkhairin za a faɗa, ba alkhairin ake faɗa ba. Kuma inda muke zaman makoki ba inda shari'a ya tsara ba. Mun dawo da shi wani abu ne kawai na ganin daman mu yadda muke so za mu aikata shi. Wannan kuma kuskure, dole ne mu yadda musulunci ya faɗa. A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ana zaman makoki ne a kawo mai abinci daga wasu gidaje, amma yanzu mu kuwa gidaje ake kaura a koma a je a dinga ci abinci. Thumma qala, sanan sai ya ce Allahumma ighfir li Abi Salamata, ya Allah ka gafarta Abi Salama, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ya Allah ka ɗaukaka darajansa cikin bayinka shiryayyu. Wafsa lahu fi qabri, ya Allah ka yalwata kabarinsa, ka buɗe masa kabarinsa. Wa nawwir lahu fi, sannan kuma ka haskaka mishi kabarin. Waqlufu fi aqibi, sannan ya Allah ka jibanci al'amarin iyalansa wanda suke bayansa. Ka kenan addu'a ya kamata mutum ya yi. Ka roƙa Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar shi, ya sa cikin mutane shiryayyu. Wannan shine abin da in ka je ka yi addu'a Allah ya ji kan shi ya gafarta mishi. Sannan ya ce wafsa lahu fi qabrihi, sannan Allah subhanahu wataala ka yalwata mishi mai kabarinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam dama ya gaya mana cewa idan mutum ya rasu, idan mutumin kirki ne za a buɗe mishi ko za a faɗaɗa mishi mai kabarin shi iyakan ganinsa. Sannan ya ce wa nawwir lahu fihi, sannan Allah subhanahu wataala ka haskaka kabarinsa. Maimakon duhun da za a gani duk inda kuka tattoshe shi ko yana gani, a sa mishi mai haske yana ganin ko ina a cikin kabarinsa ne. Don haka addu'a ne ya kamata mu yi ta yi, ba mu zauna muna wayansu abubuwa da shari'a bai yarda ba, ko kuwa zauna ana annamimanci, ana gulma mutane kuma a wannan gurare. Sannan kuma a roƙawa mishi iyalansa kuma Allah subhanahu wataala ya ba su ladan wannan haƙuri da suka yi, sannan kuma Allah subhanahu wataala ya jibinci mai al'amarinsu.
Hadisi na gaba ya ce an Aisha ta radiyallahu anha anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam hina tufiya sujjiya bi burdin hibara. Daga Aisha Allah ya take cewa lalle annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi lokacin da ya wafati sai aka lulluɓe shi, aka mishi likafani da wani tufafi na hibra wanda kaya ne na Yaman, kaya ne da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi so a cikin kayakinsa, sai aka lulluɓe shi da wannan kayayyaki. To kuma ana buƙata lokacin da za a likafani ya kasance kaya mai kyau wanda yake da tsafta kuma su kasance farare. Sana wa anha an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu qabbala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bada mauti. Daga Aisha Allah ya yarda ita take cewa lalle sai na Abubakar Siddiq lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wafati, da ya zo ya shigo ya same shi, sai ya sumbanci annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi, sai yake cewa lalle mutuwa kan ka riga da ka mutu. Sannan ya fito ya yi ma mutane kudba suka nasu. Don kafin sai na Abubakar ya zo, sai na Umar ya ce ba wanda ya sai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta wannan wafati ko ya rasu. Sai na Abubakar ne ya zo, sannan ya shiga ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa ya rasu. Sai ya zo ya hau ya fara bayan ya yi gabatarwa, sannan sai ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qabli rusul afa in mata qutilan qalabtum ala aqabikum wa man yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a. Ko kuma man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut wa man kana ya'budu Muhammad fa inna Muhammad qad mat. Yace musu tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Da haka wanda yake bautawa Allah to ya san cewa Allah shi raye ne baya mutuwa. Amma wanda yake bauta annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga da ya koma ga ubangijinsa. Sannan ya kwantar da hankalin mutane, sannan aka zo aka natsu. Wannan duka sai na Abubakar ya yi shi yasa malamai suke cewa shine babba a cikin sahabbai wanda shi ya kasance khalifa na manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata gare shi na farko, kuma shi ya fi su ilimi, ya fi su ilimi. Kuma kaga da ya zo sai ya natsar da wurin, kuma da an rikice an rasa ma ya za a ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu. Hadisi na gaba ya ce ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu. Rawahu Ahmad wa Tirmizi wa hasanahu. Daga Abi Hurairah Allah yarda da shi, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi yake cewa nafsul mumini mu'allaqatun bidaini, cewa ran mumini yana rataye da bashinsa hatta yuqda anhu, har sai an biya mishi wannan bashi ɗin. Kenan bashi fitina ne ko har a kabari yana bin mutum. Allah ya raba mu da bashi. Don haka lalle ka yi ƙoƙari kafin ka bar duniya ka biya mai basussukan da suke kanka. Don mafi yawanci magada a yau ba damuwansu ba ne su biya maka mai wannan bashi ne. Don haka mutum ya ƙoƙari ya biya, ko kuma ka rubuta ka ajiye. In Allah ya taimaka ka samu su su biya maka wannan bashi ne. Amma lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare yake cewa shi ran mumini yana rataye da bashin da ake bin shi har sai an biya mishi bashinsa. Inda yana bin mutum bashi, to ran shi bai zai mai ba. A wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da wani ya tambaya ya ce zai biya wani, da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya yi mishi sallah, a farkon al'amari Idan ana bin ka bashi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo bai zai ma sallah ba. Yana zuwa zai tambaya ana bin shi bashi, aka ce eh, sai ya ce sallu li sahibikum, ku mishi sallah. Har lokacin da aka ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, yanzu ka annabi kai za ka ɗauki nauyin kowanne mumini. To sai da kuma shine mai zai ɗauki wannan nauyi. Kenan bashi abu ne babba wanda lalle ya kamata mu mai da hankali a kai, mu mai da hankali akan bashin da muke karɓa. Kuma wani lokaci mutane ba sa damuwa, sai mutum ya ce maka ba ni kaza, in ya tafi bai zai sake ma waiwayo ka ba. To ran da ka mutu zai kasance maka nauyi a kanka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da wannan bawan Allah ka biya mishi, sannan fatansa ta yi sanyi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Don haka idan mutum yana ganin yana wayo ne ya karɓi kuɗin mutane ya tafi da su, bai zai biya ba, to ya san cewa ran da ya mutu kuma fatarsa ba za ta yi sanyi ba, kuma ran shi yana rataye da mai da wannan bashin nashi har sai an biya mishi. Don haka mutum ya ƙoƙari ya kiyaye. In ya kasance dole ka karɓa, in ka karɓa to kai ƙoƙari kuma ka mayar wa mai shi, ka mayar mishi, ka roƙi Allah subhanahu ta'ala ya taimake ka, Allah zai taimake ka ka mayar. Don haka wajibi ne mu kula da wannan. Sannan ɓangaren magada kuma san cewa me da aka yi maganan wasiya ko kuma mai sunan shi, da aka yi maganan gado, duk suna tafiya da me da bashi ne. Don haka dole ne idan ana bin mutum bashi, to fa kafin maganan gado sai an biya mai bashinsa. A ɗauki cikin dukiyansa idan har ana buƙatan a ce za a mishi likkafani, da idan za a sayo likkafani ne ko za a biya wanda za su tona rami ko motar da za ta kai shi makabarta, duk wannan sai an biya, to sai a ɗauka a cikin dukiyansa je duk abin da za a yi na binne shi ana da dama a yi mai da dukiyarsa. Sa'annan su kuma magada sani cewa daga ya mutu ka to sai a duba me bashin da ake bin shi. Idan suka biya mishi kafin in akwai abun da ya rage sai su riba shi, in babu kuma sai su ɗauki bashin ko su ɗora kansu, su ya kamata su biya mishi. Idan suna son ɗan uwansu ko wanda suka gada da sauƙi a cikin kabarinsa, to su biya masa, shine abun da ya kamata su yi. Shine farko abun da ya kamata yi wa mutum bayan ya mutu, a duba bashinsa a biya masa don ya samu sauƙi a cikin kabarinsa. Hadisi na gaba ni Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala fil ladhi saqata an rahilatihi famata aksiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbayhi, muttafaqun alayhi. Daga Ibnu Abbas, Abdullahi bin Abbas, Allah yarda da su, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce fil ladhi saqata an rahilatihi famata, ga wanda ya faɗi daga kan abin hawansa sai ya rasu. Sai annabi ya ce aksiluhu bima'in wa sidrin, ku yi mishi wanka da ruwa da kuma gaba ruwa, wa kaffinuhu fi thawbaihi, sannan ku mishi likkafani da tufafinsa guda biyu. Kenan mutumin da yake aikin haji to shi ba a mishi likkafani kamar yadda ake wa sauran mutane. Shi da haraminsa za a ja binne shi, kuma ba za a rufe kan shi ba, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma kar a ba za a sa mishi turare a jikinsa ba. Kenan a mishi wanka, a ɗauki wannan haramin kuma da shi za a je mai a binne shi da shi. Yake cewa tsakanin muna zaune muna tsaye kai a Arfa, sai ga wani ya faɗo daga kan dabbarsa, sannan sai kuma ya karya wuyarsa, wuyar shi sai ya karye. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku mishi wanka Da ruwa da kuma gabaruwa. Sannan kuma ku mishi likkafani da tufafin da ya saka na wannan zani da ya ɗaura da kuma mayafi da ya sa ɗin. Wannan da su za a mishi likkafani. Sannan ya ce kar ku sa mishi turare, kuma kar ku rufe fiskarsa da kansa. Wannan dukansu biyu ba za a mai ba mutum wanda yake aikin haji. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce domin lallai shi za a ta da shi ranar gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, shine abun da zai tashi yake yi. Don haka mutumin da ya rasu a aikin haji ko umra yana cikin haraminsa, to da shi za a binne shi, kuma ba za a sa mishi turare ba, kamar yadda yake rayen yana aikin ya sa harami bai zai sa mai turare ba, kuma bai zai rufe kansa ba, duk wannan ba za a ba su ba. Hadisi na gaba yake can Aisha ta radiyallahu anha qalat lamma aradu ghusla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qalu wallahi ma nadari nujarridu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kama nujarridu mautana am la. Alhadis. Daga Aisha Allah yarda da ita take cewa lokacin da ake so a yau manzo Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi wanka, kalu sai suka ce wallahi ma da sai suka ce ba mu sani ba, shin za mu cire wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tufafinsa ne mu mishi wanka kamar yadda muke yi wa mamatan mu wanka ko a'a? To sai aka ce sai dukan sai suka yi saɓani, suka ga cewa to yanzu ya za su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka. To sai dukan su sai bacci ya ɗauke su, suna farka sai suka ji wani yana musu magana yana cewa ku yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanka da tufafinsa, kuma hakan suka yi, suka mishi wanka sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka aka mishi wanka da tufafinsa. Sannan Aisha radiyallahu anha take cewa me zai dame ki cewa da kin rasu kafin ni, da ni zan miki mai tufafi, ni zan miki wanka. Wannan yasa ake cewa malamai suke cewa za a yi wa mace za ta yi wa mijinta wanka, kuma ka shi mijin zai wa matar shi wanka. Hadisi na gaba yake cewa an Ummi Atiya radiyallahu anha qalat dakala alaina annabiy sallallahu alaihi wasallam wa nahnu naghsilu ibnatahu faqala iksilnaha salasan aw khamsan aw aksara min dhalik in ra'aytunna dhalik bima'in wa sidrin waja'alna fil akhirati kafura aw shay'an min kafur falamma faragna آذناه فألقى إلينا حكوه فقال أشئرنها إياه متفق عليه. وفي رواية إبدانا بميامنها ومواضع الوضوء منها. وفي رواية للبخاري فضفرنا شعرها ثلاثة قرون فألقيناها كلفها. Daga Ummu Atiya Allah ya rade ita take cewa dakala alaina nabi sallallahu alaihi wasallam wa nanu naksilu ibnatahu. Annabi tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya shigo wurin mu lokaci da ƴar shi ta rasu. Faqala sai ta iksilnaha salasan, ku yi mata wanka wanka guda uku, sau uku, au kamsan ko kuma sau biyar, au aksara min zalika ko kuma fiye da haka. Kenan sai ya kasance wankan za a yi shi wutiri, in ma uku in ma biyar ko fiye da haka, ya kasance wutiri za a yi kamar da muka faɗa can ba. Ya ce in ra'aytun na zalik, idan kuka ga hakan akwai bukatan a ƙara wanke din ya fi uku ko kuma ya fi biyar ɗin ku yi. Bima'in wa sidirin, sannan da ruwa kuma da magarya, inda kuma ba magarya sai amfani da ko sabulu ya kasance a matsayinsa. Waja'alna fi akiratin kafur, sannan a ƙarshe kuma ku sa kafur, shine turare. Aw shay'an min kafur, ko wani abu na daga kafur, a samu turare sai a sa mutum in ya rasu, ko wankan da za a mishi na ƙarshe sai a haɗa da kafur ɗin A mishi wanka. Sai ce falamma faragna azannahu, yayin da muka gama sai muka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam izini, muka ce mishi mun gama. Falka ilaina hikwahu, sai ya ba mu mayafinsa. Faƙala ashirna ha iyahu, sai ce ku saka mata, ku lulluɓe ta a cikin wannan mayafi ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da mai mayafinsa, sai ce mai su mata likkafani da shi. Wa fi riwayati, wata riwayan sai ce ibdana bi mayaminiha, ku fara da ɓangaren damanta, wa mawadi wudu'i minha, sannan kuma da wurin da ake mai alwala. Ya gaya musu kenan. Kenan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake gaya musu ga yadda za su yi su wanke ta lokacin da ta rasu. Yarsa Zainab ta rasu, sai yake cewa to gashi yadda za ku wanke ta. Shi ke gaya musu gashi gashi, yana umurtan su ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza haka lokacin da suke mata wanka. To sai ya ce musu su fara da ɓangaren ta na dama, sannan ɓangaren hagu, sannan kuma su yi mata alwala. A ruwaya ta Bukhari kuma yake cewa da farna sha'raha salasata kurun, sai muka tsefe kanta muka yi mata kitso guda uku. Falkaina ha kalfa, sai muka mai da gashi din ya koma ta bayanta. Shi ma wannan malam suka ce mustahabi ne a tsefe kanta idan ta rasu a mata mai kitso guda uku. Hadisi na gaba ya ce an Ibni Umar radiyallahu anhu ma qala lamma tufiya Abdullahi bin Ubay ja abnahu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala atini kamisaka ukaffinhu fihi fa'atahu iyahu, muttafaqun alayhi. Daga Ibn Umar, Allah yarda da su, yake cewa lamma tuwfi Abdullahi bin Ubay, yayin da Abdullahi bin Ubay ya rasu, ja ibnahu ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ga ɗansa ya zo wurin Annabi tsira da min Allah tabbata gare shi. Fa qala, sai ya ce adini kamisahu kamisaka, ba ni riganka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ukaffinhu fihi, wanda zan mishi likkafani. Fa bahu iyaha au iyahu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan riga ɗin. Shi Abdullahi bin Ubay shi yana cikin munafukai ne, shi munafiki ne, bai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Amma lokacin da ya rasu, ɗan shi ya musulunta, ya kasance cikin sahabbai. To lokacin da ya rasu, shi kuma sai ya zo ya nema babansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi tufafinsa, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya taba jikinsa yana da mai daraja, yana da alfarma. Amma kamar kullum da malamai suke cewa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai tufafinsa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma cikin kyautatawan shi bai ce wannan munafiki ne ba zan bayar ba, sai ya ɗauka ya bayar. Tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Yana da tausayi hatta munafukai wanda su suke kai kawo kullum. Munafiki dama ya kasance kullum zai zo ya ji maganan ka ya tsoka ya kai wancan, ya doki su doki abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su kai wa kafurai. To da haka amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce mishi bai zai bashi ba, sai ya ɗauki wannan tufafin kuma ya bashi. Hadisi na gaba ya ce an Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ilbasu min siyabikum albayada fa innaha min khairi thiyabikum wa kaffinu fiha mautakum. Rawahu al-khamsa illa an-Nasa'i wa sahahahu at-Tirmidhi. Hadisi daga Ibn Abbas, Allah yarda da su, ce annan nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, lalle Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake cewa ilbasu min thiyabikumul bayada, ku saka daga cikin tufafin ku farare. Kenan an fi son mutum ya sa farin kaya, shine abin da aka fi so, ka sa tufafi fari, musamman ranar Juma'a ya kasance kana da fari. Amma in mutum ya sa ba farin ba ko wannan ba laifi ba ne.
Amma an fi son mutum ya sa mai farin tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna min khairi thiyabikum, domin lallai shine mafi alkhairin tufafinku, shine wanda yafi dukkan a cikin launin tufafi ba wanda ya kai mai fari. Sannan sai ce wa kaffinu fiha mautakum, sannan ku yi wa mamatanku likkafani da shi. Idan ku aka tashi sai a samu fari a yi wa mutum likkafani, shine abun da aka fi so. Amma in ba a samu farin ba, kowanne aka samu za a yi mai amfani da shi. Amma dai an fi son mai fari domin shi ya fi falala, shi ya fi cika. Hadisi na gaba ya ce an Jabir radiyallahu anhu kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idza kaffana ahadukum akahu falyusin kafanahu. Daga Jabir Allah yarda da shi yake cewa kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya ce idza kaffana ahadukum akahu, idan ɗayan ku zai wa ɗan uwansa likafani, falyusin kafanahu, to ya kyautata wannan likafani, ya kasance ya yi shi a samu tufafi wanda zai isa, ba wai ana ja ba ko wanda bai zai ishi mutum ba, ko ana ganin kafan shi ko a ce ana ganin kan shi. Matukar in ba dai an rasa tufafin da za a sa ɗin ba ne, amma in dai akwai sai a mishi yalwacece wanda zai ishe shi, ya rufe dukkan jikin shi. Sannan kuma ya kasance mai tsafta, ko ba sabo ba ne a wanke shi, ya kasance bai da wani mai dotti ko wani najasa a jikinsa. Don haka wannan duka ya kamata wanda za su suke da mamaci to su kyautata mai likafaninsa, su mishi mai kyau wanda zai ishe shi, kuma ya kasance mai tsafta, kuma ya kasance fari kamar da muka karanta a hadisi na baya. Hadisi na gaba yake cewa anhu qala kana nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'u baina rajulaini min qatla uhudin fi thawbin wahidin thumma yaqul ayyuhum aktsaru akhdhan lil qur'ani fayuqaddimuhu fil Lahadi wa lam yusalli alaihim. Rawahu al-Bukhari. Daga Jabir Allah ya da shi yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yajma'u baina rajulaini min qatla uhudin. Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi ya kasance yana hada tsakanin mutane guda biyu wanda aka kashe a Uhud fi saubin wahidin, a tufafi guda ɗaya. Tufafi guda ɗaya sai a hada su mutane guda biyu. Kenan lokacin da aka rasa likkafani yalwacecce za a iya haɗa mutane guda biyu a likkafani guda ɗaya ko fiye da haka. Thumma yaqulu, sai ya ce ayyuhum aksaru akzan lil Qur'an, wane ne yafi haddan alqur'ani? Fa yuqaddimuhu fil Lahadi, sai a gabatar da shi, shi zai kasance shine a gaba a cikin kabari din, shi za a sa shi a gaba. Kenan ya halatta a binne mutane guda biyu a kabari guda ɗaya, sai dai sai a duba waye ne fi su ilimi, waye fi su karatun Qur'ani, sai a sa shi a gaba. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sai ya ce ayyuhum aktsaru akzal lil Qur'an, waye fi su karatu, waye fi alqur'ani, wanda ya fi karanta alqur'ani ko kuma ya fi hadda alqur'ani sai a sa shi, shine zai kasance a gaba. Don haka shi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar da shi, ya ce walam yusalli alaihim, sannan kuma bai musu sallah ba. Kenan wanda suka rasu shahidai ba wai wajibi ba ne ko su a musu sallah, ko ba musu sallah ba za a mai ajiya musu, ajiya binne su haka. Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba mutumin da zai rasu yayi fata ya sake wani mutuwa kaman wanda aka kashe shi a wurin yaƙi. Don haka kenan wajibinka ne ka tsaya ka karanta alkur'ani, yana da amfani hatta a kabari aka gabatar da mutumin da yake da mai ƙur'ani.
To kai ma baka makara ba, kai ƙoƙari ka karanta shi. Kuma shi ranar gobe kiyama zai zo ya ceci mutum, zai zo ya ce ya Allah, na hana shi bacci lokacin da mutane suke bacci yake karanta ni. Da aka kai ƙoƙari ka iya karanta Alkur'ani, inda dama ka haddace daidai gwargwadon abin da za ka iya, ko ba ka haddace gaba ɗaya ba dai ka samu wani ɓangare da ka haddace, zai maka amfani. Mu duba nan don falalan Alkur'ani aka nuna mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gabatar da wanda yake da Alkur'ani, shi zai kasance a gaba. Hadisi na gaba ya ce an Ali radiyallahu anhu qala sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu la tagalaw fil kafani fa innahu yuslabu sari'an, rawahu Abu Dawud. Daga Aliyu Allah yarda da shi ya ce sami'tu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yana cewa la tagalaw fil kafani, kada ku je ku samu likafani mai tsada ku samu mace, fa innahu yuslabu sari'an, domin yanzu nan zai kasance ya lalace gaba ɗaya ko bai da wani sauran amfani. Don haka babu wani wanda na alfahari a ce sai an nemo wani yadi mai tsada a binne mutum da shi. Abin da ya kasance abin da fi shine aka samo farin tufafi a lulluɓe shi da shi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, ya ce kar ka saka mai tufafi mai tsada, ba ce ka sa shi tsada ba. Duk tufafin kuma ba tashi zai yi da shi ba, kamar yadda muka sani ba wanda zai tashi da likkafaninsa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa. Hadisi na gaba ya ce an Aisha ta anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala laha law mutti qabli lagasaltuki. Aisha Allah yarda da ita take cewa Annabi tsira da amincin Allah sabbata gare shi yake ce mata law mutti qabli lagasaltuki, da za ki rasu kafin in rasu da zan miki wanka. Wannan hadisi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga Bakiya, sai ya samu Aisha take cewa sai ya same ni, ni kuma ina jin ciwon kai, ina cewa wayo kaina, wayo kaina. Faƙala sai ce mata ya Aisha, me ya same ki? Thumma sai ta ce gashi kanta na ciwo. Shikenan sai yake cewa me matsalanki? Inda za ki rasu kafin ni in rasu, ni zan tsaya a kanki, sannan miki wanka, sannan miki sallah. Duk wannan ayyuka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi zai mata. To kenan me yana nuna kaman cewa ai ba matsala ba ne kasance don ta rasu kafin shi. Kuma wannan hadisi yake nuna cewa kamar yadda muka faɗa wancan hadisin cewa mace miji zai iya mai ya ma matar shi wanka, ba wani hadisi da ya hana, ko kuma ita mace in za su iya dukansu, in kuma ba za su iya ba sai a nemo wani daga cikin muharramansu. Abun da ya fi dai wanka shine mutum ya kasance ɗan wanshi ne za su mishi wanka, shine abun da ya fi, ba wasu daga can gefe ba. A samu ɗan uwan shi su mishi wanka shine abun da ya fi, ba wasu daga can waje ba, ko kuma duka kowa ya gudu ya ce shi bai zai yi ba, sai dai a samu wani daga can gefe shi zai zo yi mai wanka ɗin. Hadisi na gaba yake cewa an Asma bintu Umais radiyallahu anha anna Fatimata awsat an yughsilaha Ali radiyallahu ta'ala anhu, rawahu Daruqutni. Daga Asma'u bintu Umais Allah yarda da ita, anna Fatimata awsat an yughsilaha Ali, cewa Fatima yar Annabi tsira da amincin Allah tabbata gare shi ta yi wasiya cewa Sayyidina Aliyu ya yi mata wanka, shine mijinta. Sai take cewa to sai ta yi wasiya cewa idan ita ta rasu, to fa ita ba wanda take so ya mata wanka sai mijinta. Hadisi na gaba yake cewa an Buraidata fi qissatil Gamidiyya allati amara annabi sallallahu alaihi wasallam bi rajmiha fi zina, qala thumma amara biha fasulli alaiha wa dufinat. Daga an Burdata wajen kissa Algamidiya wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa a jefe ta domin ta yi zina. Summa amara biha fasulliya, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni cewa a je a jefe ta, kuma sai ya ce a je mata sallah, wa dufinat, sannan ko aka je aka mai binne ta. Kenan hatta mutum da ya laifi za a je mai a binne shi, ba za a bar shi haka kawai ba. Ya kamata za a je a binne shi a cikin kabari. Sai dai aka ce wanda suka yi laifi to su ba buƙatar mutane wanda suke da daraja su je su musu likafani ko kuma su je su janazansu. Ya kasance mutane da ba su kai ko ina ba su ne za su je su musu likafani. Kuma malaman suke cewa kwanan salasala yake cewa wannan matan da ta zo ta kawo kanta ta ce ta yi zina cewa a jefe ta, Annabi sallallahu alaihi yake cewa da za a tara tuban da ta yi a raba mutanen Madina da ya ishe su. Kenan ƙoƙarin da ta yi ba kaɗan ba ne, wanda ta yi laifi ko ta nemi gafara, ta yi hakan ba don wani abu domin Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mata, kar ta je gaban Allah subhanahu ta'ala da mai laifin nan. Shi yasa ta zo da kanta ta ce ga abin da ta yi. Shine Annabi sallallahu alaihi yake cewa to duk da wannan matan abin da ta yi, da a ce za tuban da ta yi da za a raba mutanen Madina da ya ishe su. To kenan mutum idan haddi ya kama shi bai zai hana a mishi sallah ba ko kuma a mishi likafani, ba za a ce za a je a yasar da shi haka kawai ba. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi ya umurta ya ce a je mata sallah, sannan kuma a je a binne ta. So insha Allah ina ga wannan shine hadisi na ƙarshe a wannan babi din, wanda kuma yana afwan sai akwai sauran hadisai guda biyu. Hadisi na gaba yake cewa an Jabir bin Sumrata radiyallahu anhu kala utiya Nabi sallallahu alaihi wasallam bi rajulin qatala nafsahu bi mashayikisin falam yusalli alaihi. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo mishi da wani mutum wanda ya kashe kansa, to falam yusalli alaihi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai mishi sallah ba. Kenan shi ma sai tura kawai a ce aje me aje wani su je su mishi sallah. Kenan kamar yadda muka fara can baya, ba daidai ba ne mutum ya kasance ya kashe kanshi din. So ina ga hadisan suna da yawa, na kaman za mu karasar da babi, ga kuma lokaci ya mana, za mu tsaya kan wannan hadisin. Kuma insha Allah yau ne kusan ƙarshen karatuttuka da muke a nan bayan mangariba. Insha Allah sai bayan Ramadan in Allah kai rai, wanda kamar yadda muka sani bai fi kwana 5 ko 6 ba za a fara azumi da yardan Allah madaukakin sarki. Haka muna roƙo Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana wannan Ramadan din, kuma ya sa mu yi aiki na ƙwarai wanda za a gafarta mana cikin wannan wata din, mu kasance kuma wanda za a yanta su a cikin wannan wata mai alfarma din. Sannan kamar yadda muka san cewa insha Allah idan Ramadan ya zo akwai tafsiri da za a wannan masallaci din, wanda kamar yadda muka saba ko kuma muka yi shi a can bariya farkon shekaran da aka buɗe masallacin, wanda ana yin shi daga ƙarfe 4:30 na yamma zuwa ƙarfe 5:30 insha Allah kowane rana. Sannan rana Asabar kuma akwai shi Modibo Halilu zai zo ya yi tafsirin nashi daga ƙarfe 11 zuwa 12. Sannan za a yi na mata kuma ranan Ladi da Litinin kwana guda biyu, su kuma daga ƙarfe 10 zuwa 12. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana wannan ranan kuma Ya ba mu ikon aikata ayyuka na ƙwarai, ya gafarta mana kurakuranmu, magabatanmu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu, muka da muka yi raye Allah ya sa albarka a cikin rayuwarmu, ya sa mu gama da duniya lafiya. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من آليت تباركت ربنا وتعاليت. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.